Aljan, wato kawai ka san ina zuƙar sigarin nan me nake tuna? Wato na san dole fa in kuɗi suka shigo fa mutumina, dole fa za a huta fa. Allah wallahi.
Ai gai ka bari kawai idan ana sallah ba a magana, amma insha Allah Allah zai kawo babban rabo sauran kis.
Ban rabo aljan, daga federal ko daga state?
Kwantar da hankalinka, mun yi magana da wata yarinya, kai ka san magana da muka yi yarinya kuma ba ta, in dai ta ce za ta yi to za ta yi, in kuma ta ce za ta zo kai ka san sai ta zo.
Kai. Aljan, kuma kai kana ganin ba shayi kawai take ɗaga mana ba.
Kai ka yadda da magana cewa za ta zo ko baka yadda ba? Babu wani shayi. Allah.
To shikenan. Ai ga mu dai a zaunan go.
Eh.
To Allah ya jeho da ita.
In ya rabbi dan kai kanka san cewa in dai ka ga na zauna jiran abu to ba zaman jiran gawan shanu nake yi ba.
Ai ni ma ne mamaki ne ka janyo ta mana aljan.
Kana kai wa ake shan su Rothmans sigari a ba ni dan gaya ma ni ina shan karamar sigari ne. Ka bani Dunhill ko ka bani Benson Sweet, za ka bani wani Rothmans. Nauyi take yi min. Alright.
Baka san daɗi ne ba kawai.
Kai wahala dai.
Alƙur'an baka san daɗi ba aljan.
Wallahi ba ni daɗi kai.
Ka bar daɗi.
Ji mana da Allah, sigari fa gaba kai duk wani hayaƙi ma da ka sani wahala ne.
Kai.
Kawai dai sha ake yi.
Kamar sweet fa aljan.
Get out da Allah, gashi ne shi sa ko ba kai. Yar halak.
Na'am.
Yanzu fa muke magana ki. Sai ga kin zo.
Na Allah.
Allah kuwa.
Gani na zo to.
Wai ita ce?
Eh, ita ce.
Kuma ka san wani abu? Kuɗin fa suna da yawa. Amma kuma tunanin babu ya fi kuɗin yawa.
In haka ne, me zai hana mu je gidan mu kwaci kuɗin ta ƙarfi? Kawai mu shiga a matsayin ɓarayi.
To kai yanzu kai makaho ne kuma ya kwana biyu na kai na shiga wani ma ta ƙarfi ka kwaci kuɗi ta ƙarfi wai. Ko ba makaho ba ne?
Kuma ka san wani abu? Rashin idonsa shine ƙarfin basiransa. Kuma ka san wani abu? Kullum sake sabon waye yake fiye da na da. Shi yasa abin ɗin yake bani tsoro.
Okay. To yanzu ya kake ganin zai, ya kuke ganin zai?
To aljan, ko ma me ai kawai mu je gidan. Ai zuwan mu gidan shine wahala.
Allah. Eh, gaskiya ne.
Shigan mu gidan shine yafi komai sauƙi, amma ɗaukan kuɗin ɗin shine yafi komai wahala.
Ka san duk wata wahala ba a fara ta ba ne, amma in dai aka fara sai an je ƙarshen ta.
Aljan, ka san me wannan tattauna ku duk daga baya ce. Kawai mu je gidan kawai shi ne.
Mu je kawai.
An dawo? Ku dinga sai nake yanzu neman tashi in dan shiga in dan watsa ruwa saboda na ji rana ta ɗan yi zafi.
Akwai zafi kan daɗi.
Ah, akwai zafi ƙwarai kuwa. Ba garin nan ana rana gaskiya.
Akwai rana ma sosai zafi.
Ku dinga yawan shan ruwan sanyi sanyi fa.
Ba komai.
Yau. Automatically duk lokacin da ina zaune, ki fahimce ni, aikin soja ba ƙarya ba ne. Kin fahimta ko? Psychologically wani abu ɗan kaɗan in ya motsa ina jin motsinsa. I am telling you, ba ke kaɗai ba ce. Me ki ɓoye mu?
Dama na zo da ƙawayena ne zan nuna musu anko ɗina.
To amma me yasa ba sa gaishe da manya?
Babu farko.
Kai gidan ku ba manya ne?
A'a, kaga da na shigo suna ganin to kaman za ka yi faɗa. Shi yasa ba su wannan ɗinka ba. Shi yasa ba su gaishe ka ba, to kuma sun ga kuma na gaishe ka kuma sun
It's okay, it's okay, it's okay. Okay. Jikin na musu, ba komai. Jikin na musu. Jikin na musu.
ba komai.
Jikin na musu.
Kai, ma fa tsohon nan shege ne gaskiya. Ko?
Kai, gaba ɗaya ya ban tsoro ba mutumin nan ba. Saboda al'amura sun canja ba.
Mahaifina ne fa.
To ki haƙuri, kin san shi zagi zuwa yake ko?
To da bai zo ba ma za ka yi ne kuma ma ai zagi ne na yabo.
Yawwa.
Ba wai wani zagi ne na wani.
Zauna mana kai.
Na zauna, kai ne babba fa.
Ina zuwa ofisa. Ka turo mutanen da za su yi arrestin waɗannan mutanen suna cikin ɗaki na fa a rufe. Make sure a kawo ka turo su yanzu yau su zo, suna nan na jira. Nan na jira. No matter how, duk wanda ya bari ne ba sai an nuna masa bai kyauta ba. You will be in trouble. Allah sarki. Mu yanzu detaining. No muka detaining. Mun taɓa shiga wata ƙasa yaƙi. Mutanen ƙasar gaba ɗaya ni ne controlling yadda aka kama sai kaf aka zuba sa cell na police. Cika su dankan. Bari ku biyu. Sai ku abin da zai faru.
Magana in ji ƙawayen naki ne. Ko ƙawayen naki ne su yi magana in ji. In har ƙawayenki ne mazaje ba mata ne ba mazaje ba, kuma abin kirki ne kawo ku, to ku yi magana in ji. In ba ka ba zan buɗe wuta yanzu nan. Ƙarya kuke kenan. Idan ƙawayen naki ne ku yi magana in ji. Ba magana ko? Ba magana ko? Zan buɗe wuta in ba wasa ba. Idan ƙawayen naki ne ma ku yi magana. Zan buɗe wuta fa. Ku yi magana. Zan buɗe wuta bayan na ƙirga uku. Ɗaya, biyu. A ku yi magana na ci kurum. Biyu. Ba ku magana ba? Ok. Ku yi magana in kuna son in ƙyale ku. In kuka motsa fa ko motsa ne zan fa buɗe wuta. What the hell is that? Ni ba isa in wasa da hankali ba. I'm telling you this. Zan yi swapping ɗin ku down kwata-kwata. Zan na muku ni waye. A aikin soja ba ƙarya ba ne ai. I'm telling you this. I'm a sharp shooter. Tun daga New Delhi na taɓa harbo bullet. Na taɓa harbo bindiga tun daga New Delhi zuwa Karachi. Ya samu wani mai babur suka haɗu. Gam! Bullet ɗin ya fasa mar muka bugi. I'm very sharp shooter ne. In yaƙi ya yaƙi, bambami sai ƙare. Dunkuli da ake a tusa a iguwa har ba. In shiga cikin ‘ya'yan banza in yi waje. Na kashe ya fi miliyan na ‘ya'yan banza. Nan kuwa anini ni na kashe shi. Ligidi ni na kashe lahira. Mai tatsi ne ko sai na shiga haɗaki. Ita Kyaftin Bala na ce ye mai tatsi ne tashi. Na miƙa na kulle mu ciki. Ce ai Alhaji gera na ce ka za ka ci. Muje! Tun daga Jakara har Ungwaggo a ƙar.
Abba na. Abba na.
Waye?
Na ji ana ta buga ƙofa.
I know, za su je ki gaya musu na shirya su je ki buɗe musu ƙofar.
Ka san da zuwan su kenan?
Na san da zuwan su, je ki. Kowa zai zo ya zo. Aikin banza kin wofi har ku zo ku ce za ku rena hankali, ƙarya ne. I'm telling you. Mutumin da in rai na ya ɓaci gani za ka ina hayaƙi ina ka san biredi. Transformer kuna sha kwana a cikin transformer. A rarrako mu.
Lafiya? Lafiya ya aka yi haka?
Ina mai gidan yake?
Baya nan.
DPO ya yi mana waya ya ce za mu zo nan gidan mu yi operation.
Baya nan.
A categorically she's fucking liar.
Barka da yallaɓai.
Ina nan a ciki.
Okay.
Abin da za ku yi yanzu da farko ku fara shiga sama a ɗakina, ɓarayin suna nan.
Okay, da wasu ma a ciki kenan.
Sannan ita kuma ku yi arrestin ɗinta, ku kama ta.
Kamata.
Baba ya za ka min haka?
Arrestin ɗinta.
Kar ki gaya magana banza
Baba ya
Zo mu shiga ciki.
magana wofi.
Zo
za ka min?
Kar ki gaya magana banza magana wofi.
mu shiga ciki. Mu shigo ciki. Zo da ita.
Yes.
Zo.
Da ilimi na da komai a ce za a zo a yi mun wasa da hankali, ƙarya ne. Ba zai yiwu ba. Arrest! Yes.
Ɗakin nan. Ga wani ɗaki, kana ganin wani ɗakin nan?
Okay. Eh, na gan shi.
To suna ciki, na kulle su ciki.
Okay.
Yes. Go and arrest them.
Zo mu shiga mu kamo su. Zo mu shiga mu je mu kamo su.
Ni za a yi wasa da hankali? Ƙarya ne. Mutumin da lokacin da aka kafa United Nation, mu ne muka fara zuwa daga nan Najeriya, aka ɗauke muka je muka horar da yara samari yadda za su kama barayi da 'yan fashi da makami da 'yan yankan aljihu na America. Kuma a ce kuma mu a zo ƙasan mu a ce za a yi mun yawo da hankali, ƙarya ne. Categorically duk mutumin da ya yi abu ba daidai ba, ni wannan idan ba wai dan rashin sa zan ba, wannan idan bom ne, atom bomb ne, fallatsinsa ne, fallatsan mu cikin ido, shi yasa bana gani. Saboda ka ba wani, no matter how yanda ka ce zaka kawo rashin mutunci, zan nuna maka rashin mutunci. Yes.
Kai, you are under arrest. Tawo mana. Wait mana, you are under arrest. Mu je, mu je.
Wallahi.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
Yarinyar nan sai mun bata.
Mu je.
Kar ku sake su, kar ku ba su dama.
Mu je.
Yawa, yes.
Mu je mana.
Officer. Then go.
Ya, mu je mana.
Wato ai tafiya nake, ya zaka ci wani?
To mu je mana.
To ba tafiya nake yi ba.
Hey, look.
Ma ka sai ka wani tura ni da Allah zaka ci wani je mana, ina zan je?
Mu je mana. Kai ba ɓarawo ne ba?
Barawo ne ke magana?
Ni ba barawo ba ne.
Okay.
To kai mene?
Ban sani ba. Da Allah cika ni.
Kai, mind yourself. Ina officer?
Gani.
Kar ku yarda yaran nan su zama sun yi escape. In suka yi escape, to ku za ku zama escape and recapture.
Ai kakka samu damuwa.
I'm telling you this.
Za mu hora su.
You will be escape and recapture. Abin da ke nufi a nan, wani ya gudu, an kama wanda ya bar shi ya gudu. Take them.
Mu je, mu je, mu je.
Baba, kana gani za su tafi.
Mu je mana, mu je, mu je.
Za ki ga yadda zan sa a miki.
Ya ta mu je mana. Mu je mana. Mu je mana.
Mu je. Officer, kuna da abin shekin nan ku?
Ba matsala.
Da farko dai ainihin wato ba ni da wata kalma da zan iya faɗa wacce za ta nuna matsayi da girman irin godiya da zan yi a bisa yadda aka jajirce sau da ƙafa aka tunatar da ni na kuma gane hanya mai kyau har na zamanto yanzu na siffanta ɗaya daga cikin mutanen arziki a siffance, kuma haka ma insha Allah a baɗilance na ma na kasance aka. To gaskiya na gode matuƙa gaya, Allah ya saka da alheri.
To daman yadda magana take shine, in zaka iya tunawa farkon ran da na fara ganin ka a ƙofar gidana, sai na ce maka duk inda ka fito, ka fito gidan tarbiyya. To daman a yanzu wannan zamanin haka irin wannan ce take faruwa. Sai ka ga iyaye sun tsaya ka'in da na'in sun koya wa 'ya'yansu tarbiyya yadda za ta amfane su a duniyarsu, ta amfane su a lahirarsu. Amma garin yin abokai ko ƙawaye, to shikenan a nan kuma sai a samu wani ko wata sai ta girgide wannan tarbiyyar da ta wannan ɗayar ko wannan ɗan ya karɓo a cikin gidansu, sai a mai da shi wani iri. To da zarar Allah ya sa an samu nasihohi kamar irin wanda aka ji daga bakina, ya sa Allah ya sa an samu wasu jan hankali kamar yadda malamai suke ta yi kullum, mutum ya saurara, to sai kaga ya koma ainihin waccan ɗabi'ar tasa ta farko ta gidansu wacce dama akai aka ɗora shi. Kuma na yi farin ciki matuƙa, na yi farin ciki matuƙa. Saboda haka Maryam dama taka ce. Insha Allah babu abin da zai hana baka aure ta ba. To zan yi amfani da wannan dama kuma Damar ta ita ce jawo hankalinku a matsayinku na matasa. Rayuwar mu ta yanzu, halin da muke ciki yanzu, mu dai yanzu gangara muke, duk inda muka hauro dai mu gangara ce. Kodon lokaci tana iya kasancewa. To mu ja hankalinku da kan cewa ku ɗin nan ku ya kamata a ce zamaninku ko zamaninmu ko addinin musulunci ya yi alfahari da ku. Ku tsaya ku ribaci lokacin ku, ku ribaci lokacin ku, ku dage ku yi karatu na ɓangare biyun gaba ɗaya. Ku dage ku yi karatu, ku sadaukar da kanku don me? Don ku tallafi rayuwarku ta al'umma, ku tallafi rayuwarku ta musuluncin ku, da kuma ku ci ribar rayuwarku. Akwai wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ka ribaci rayuwarka kafin ka mutu, dan za ka mutu. Ka yi ƙoƙari ka ribaci lokacinka sanda ka samu dama ka yi abu, to ka samu ka yi wannan abun kafin ta kuɓuce maka. Yanzu kana ganin zai yiwu kamar ni a ce in je in yi ilimi har in kai matsayin profesa ɓangaren addinin musulunci don in taimaki musulunci, zai yiwu?
Gaskiya dai da wuya, lokaci ya ƙure gaskiya.
Kaga ba zai yiwu. Yawwa, in ce zan zama je in samu masters ɓangaren abin da ya shafi ilimi irin na zamani don in tallafi al'umma ta, kaga zai yiwu?
Gaskiya lokaci ya ƙure.
Kaga lokaci ya ƙure. To don haka ala ayi halin ku samari, ku za ku dage ku ribaci lokacin ku kamar inda Annabi ya faɗa, kafin lokacin ya zo ya zama bashi. Kuma ka ribaci lafiyarka, haka Annabi ya ce, kafin rashin lafiyar. Saboda haka dan za ka yi rashin lafiyar. Saboda ka ala ayi halin wannan shine jan kunnen da zan yi muku. Daga ƙarshe ina neman da ka yi ƙoƙari ka turo shi wannan mahaifin naka da ka turo ya zo mu yi magana auren.
Okay.
Eh, Allah ya sa albarka.
Gode, Allah ya saka da.
Yawwa, ke Maryam, zan kin je gida ba sai kin ce komai ba, ni zan faɗa.
Shikenan Abba, an gode.
Mama dai dama na zo akan batun auren Maryama ne. Kuma gaskiya mama, mun yi alƙawari duk wani gudunmuwa in Allah ya yarda za mu bayar da akan wannan auren. Saboda gaskiya tsakaninmu da malam, mama, ba abin da za mu ce sai godiya. Saboda gaskiya malam ba wanda bai san shi ba, mutumin kirki ne. Kuma ta sanadiyarsa har Allah ya sa ƙanina ya shiryu. Kin ga kuwa mama, ba abin da za mu ce wa malam sai dai mu masa fatan alkhairi. Kuma duk wani iya ƙoƙari in dai gudunmuwa ne in ya taso za mu. Dama shi ne ya kawo ni.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Kai, ba komai, garki damu. Ai ni na fi kowa farin ciki. Ni da zaki auri ɗan uwana, ɗan uwana na jini na. Ba dole zan ji daɗi ba. Gashi kin zo kin kece sanadiyar shiryuwan ƙanina.